Raddi zuwa ga wannan dattijo wanda tsufar shi ta ƙare a cikin addinin Wahabiyanci. Babban matsalan duk al'umma sun san cewa wannan dattijon bai yi karatu ba, abin da yake yi kawai ya shigo masallaci ya ta ihu akan abin da ba shi da ilimi. To baba, ka kwantar da hankalinka, gashi za mu baka karatu insha Allahu rabbi kyauta, za mu baka karatu kyauta sadaka fi sabilillahi. Dattijon mutanen Nijar, insha Allahu rabbi ga karatu nan za mu baka kyauta sadaka gami da abin da ka faɗa, amma bari in bar ku da shi ku ji abin da yake faɗa.
Ko manzan Allah ba a wannan duniya bai ga annaba sai da aka yi Isra'i Mi'raji da shi. Kai za ka gansa a nan duniya? Da Allah ku gaya mana, a cikin malaman duniya tun daga kan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, wane ne ya taba cewa ya ga annabi ido da ido ba mu fatin shi? Daga kaji wannan magana to sufi ne ita. Mafiya wanda suka yi kowa tsananin ƙarya a musulmi su ne sufaye. In ji Imam Suyuti, tare da shi sufi ne, ya ce in dai kana son ka samu maƙaryaci a cikin 100 duka 99 da rabi maƙaryata ne. Ya ce to duka sufaye su ne za ka tsaya su ma Allah ƙarya, su ma manzan Allah ƙarya. Ya ce da haka duk hadisin da sufi ya zo sai an kalla, in ya ka hadisi 100 da kaza za ka samu ɗaya na gaskiya, duk ƙarya ce dan bai jin kunya ƙarya.
To yanzu bari mu fara kafa maka hujja da Imam Suyuti da kai faɗa, wanda ka ce Imam Suyuti ya ce sufaye maƙaryata ne. To bari baga za ka iya ɗaukan maganin Imam Suyuti akan ganin manzon Allah. Ka je ka duba cikin littafin Tanwirul Halak, za ka ga inda Imam Suyuti ya ce walaƙad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aksar min 75 marratan, fiye da su ainihin 75. Har Imam Suyuti da kanshi yake cewa wa safahatuhu biyadi, na gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannuna. In ka duba cikin wannan littafi za ka gani. An gane ko? Tanwirul Halak, in ka duba za ka gani. Sannan ga shi wa qala Suyuti fi sharhi Muslim, Suyuti ya yi magana a cikin wannan littafi na Ash-Shawahidul Qawiyya. In ka duba na Sheikh Suleiman Muhammad Suri za ka gani, Suleiman Suri za ka gani. Ga abin da ya kawo cikin maganar Imam Suyuti, ya ce wa amma Imam Suyuti ya kawo, ya ce wa amma aslu ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam, amma asalin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil yaqzati a bayyane, sai ce faqad nassa ala imkaniha wa wuqu'iha jama'atun min al-a'immati. Haƙiƙa sun yi bayani a bisa yiwuwar ganin annabi ido da ido da kuma faruwan haka, jama'atun, jama'a min al-a'immati, na daga shugabannin addinin musulunci. Minhum, daga cikinsu akwai Hujjatul Islam Al-Ghazali, akwai Abu Hamid Al-Ghazali, wanda shi ma ya tabbatar da cewa ana ganin manzon Allah. Ka ce a kawo maka malamai. Wal Qadi Abubakar ibn al-Arabi, akwai Qadi Abubakar ibn al-Arabi, wa Sheikh Izzuddin bin Abdussalam, Sheikh Izzuddin dan Abdussalam shi ma ya ce za a iya ganin manzon Allah ido da ido. Wa Ibn Abi Hamza, wa Ibn Abi Jamra, Ibn Abi Jamra shi ma ya ce za a iya ganin manzon Allah ido da ido. Wa Ibn al-Hajj, da kuma Ibn al-Hajj. Wal Yafi'i, sannan Yafi'i ma ya ce za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ainihin ido da ido. An fahimta ko? To sai Malam ya kawo ya ce wa qala Suyuɗi, Imam Suyuɗi ya faɗa cikin Filhawi lil Fatawi, mujalladi na 2, shafi na 180 da 97, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa kana yaral anbiya, annabi na ganin annabawa bayan kuma annabawan sun mutu, wa yajtami'u bihim, kuma yana haɗuwa da su fil ardi, a nan bayan ƙasa, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, annahu ra'a Isa fi dawafi, lalle ainihin ya ga annabi Isa a wurin ɗawafi. Wa sahha annahu sallallahu alaihi wasallam, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, marra ala Musa, ya wuce ga annabi Musa, wa huwa yusalli fi qabrihi, annabi Musa yana yin sallah a cikin kabarinsa. Sannan kuma kai wata magana dattijo, a tsohon bawahabi, kai wata magana wacce wannan maganan wallahi da dukkan girmamawa ƙarya kake, kuma rashin sani ne, jahilci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan duniyar tamu ce wallahi ya ga annabawa, ba wata duniya ba ce ta daban. Amma ina ganin kai ɗaya ka sani ya gansu a wannan duniyar, sannan ya gansu kuma a sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Annabi ya haɗu da annabawa a wannan duniyar tamu. Lokacin da aka yi Isra'i da shi, lokacin da aka yi Isra'i da shi, Ma'ana daga ɗakin Ummu Hani zuwa Baitul Maqdisi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami. A wannan tafiyar wallahi al'azim annabi ya ga annabawa, duk da kuma annabawan nan gabaki ɗaya sun mutu, amma kuma annabi ya gansu. Domin lokacin da aka yi Isra'i da shi zuwa Baitul Maqdisi ya ga annabawa dukkansu, ya gansu, har ma ya ja su sallah. A lokacin da suka haɗu a Baitul Maqdisi, Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ni a zatona ma za a ce Annabi Ibrahim shi ne zai ja sallah. Kawai sai Jibril ya ce mai Rasulullahi tashi ka ja su sallah, dukkan su mamu ne. Shi ne zaka ji Yusuf Nabhani yana faɗa al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baitul muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imama wa kulluhum ma'muma. Lalle annabi sai shine ya ja su limanci a lokacin dukkan su mamu ne. To saboda haka wannan hadisin kuma in ka duba cikin Imam Al-Albani, Allamatul Albani ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Isra wal Mi'raj, ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad ya ga annabawa bayan kuma annabawa sun mutu, ya gan su ido da ido. To bari mu tabbatar maka da kai da tsohon bawahabi, idan ya zamanta cewa annabawan Allah suna da ikon da bayan sun mutu Allah ya iya tayar da su Annabi Muhammad ya gansu, to in dai haka ne ko Annabi Muhammad shi ya fi samun wannan ƙima da daraja a wurin Allah bayan ya mutu kuma a samu waɗansu bayan Allah su gan shi. To bari mu tabbatar maka da maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah cewa yayi, kamar yadda ɗalibinsa ya kawo a cikin A'lamul Muwaqqi'in nasa, shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya kawo cewa duk lokacin da wani ya mutu a zamanin Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah baya mai sallah sai ya ga manzon Allah, ya tambayi manzon Allah, ya ce wa annabi, shin wannan mutumin da zan ma sallah mutumin kirki ne, mumini ne ko mutumin banza ne? Sai annabi ya gaya mai tukunna yake yi ma wannan mutumin menene wannan mutumin sallah. Gashi za mu karanta, ka duba cikin A'lamul Muwaqqi'ina na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujalladi na 3 shafi na 300 daidai. Wa qala shaykhuna Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce shehun ya ce kana yushkilu alayya, ya kasance yana rikirkice min hala alayya halin man usalli alaihi al-janaiza, wanda in an kawo min shi zan mai sallan gawa, sai in rikirkice, sai in rinƙa tunani hal huwa mu'minun aw munafiqun, shin wannan da zan ma sallah mumini ne ko munafiki ne? Sai ya ce fara'aitu Rasulallah, ina cikin wannan kokwanton sai in ga manzon Allah. Ibn Taymiyyah fa yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil manama, a cikin bacci. Fa sa'altuhu, sai in tambaye shi an masaila adidatin, mas'aloli da yawa, min ha daga cikinta hazihi mas'ala, akwai wannan mas'alan. Fa qala, sai ya ce min ya Ahmadu, ya kai Ahmadu, ash-sharta sharda, in zaka ma mutum addu'a ka rinka mutumin ka rinka sanya sharɗi. Au qala, ko kuma cewa alliki du'a bi sharɗi, ka dinka ratayar da maganan, ka rinka ratayar da addu'an da sharɗi. Sai ka ce Allahumma ghafir lahu in kana mu'minan, Allah ka gafarta masa in ya kasance mumini. Wannan annabi ne ya faɗa wa Ibn Taymiyyah. Kuma abin da zai baku mamaki, ba ganin annabin a cikin mafarkin shine damuwa ba, a'a, samo hadisi tsakanin Ibn Taymiyyah da annabi. Yanzu wannan maganan annabi ce fa wacce ba a rawaito ta a wurin kowa ba, Ibn Taymiyyah ce kawai ya rawaito ta a wurin annabi, kuma ga ta an rubuta. Kamar yadda suke cewa wai Shehu Tijjani ya samo maganganu daga wurin manzon Allah ya sun zama hadisan shi. To ga hadisin da Ibn Taymiyyah shi ma ya rawaito daga annabi. Bari ku ji daga iya inda hadisin ya fara, shine inda annabi ya kama sunan Ibn Taymiyyah ya ce ya Ahmadu ash-sharta sharɗa. Wannan hadisi ne Ibn Taymiyyah ya samo daga annabi. Aw qala allika du'a bi sharɗi, wannan maganan annabi ce, amma waye ya rawaito? Shine Ibn Taymiyyah. To saboda haka bari mu ƙara tabbatar maka ya kai tsohon bawahabi cewa lallai ga waɗanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine malam ya ce marra annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam marra ala Musa, ya zo wucewa ga Annabi Musa, wa huwa yusalli fi qabrihi, sai ya ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Ga annabi ya ga Annabi Musa yana sallah bayan Annabi Musa kuma ya mutu. Sai ya ce wa sahha annahu sallallahu alaihi wasallam, ya inganta daga manzon Allah annabi ya ce al-anbiya'u ahya'u, su annabawa rayayyu ne, yusalluna, suna yin sallah. Sai ya ce fa kazalika, kamar haka ne, idza nazala Isa ila al-ardi, idan annabi Isa ya dawo duniya, yaral anbiya, zai ga annabawa, wa yajtami'u bihim, kuma zai haɗu da su, wa min jumlatihim, daga cikin su annabi Zai haɗu da manzo Allah, fa ya'khudhu anhu, ya ansa daga gare shi, mahtaja ilaihi, abin da yake buƙata a gare shi, min ahkami shari'atihi, daga cikin hukunce hukuncen shari'arsa. Wa anna jama'atan, lalle waɗansu jama'a, a'immatu shari'ati, shuwagabanni na shari'a, nasu sun kafa nassi ala anna, cewa min karamatul wali, yana da karaman wali, an yara nabiyya, ya ga annabi, wa yajtami'u bihi fil yaqaza, karama ta waliyi ne kuma ya ga annabi ido da ido, wa ya'khudhu anhu, kuma ya anso daga annabi, ma qusima lahu, abin da aka raba aka bashi, min ma'arifin, na sani, wa mawahibin, da kuma wasu baiwa, wasu kyauta. Wa mimman nassa ala zalika, daga cikin wanda ya ba da wannan fatawar, ya faɗa wannan maganan, min a'immati shafi'iyya, a cikin akwai manya-manya daga cikin shugabannin shafi'iyya, shine al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali. An gane ko? Wal Barizi, akwai Imam al-Barizi, wa Taji ibn Subki, akwai Taji ibn Subki, wal Afif al-Yafi'i, akwai al-Afif al-Yafi'i. Wa min a'immatil malikiyya, daga cikin manya-manyan malaman malikiyya kuma akwai Imam al-Qurtubi, shi ma ya tabbatar da wannan magana. Wa ibn Abi Jamra, da ɗan Abu Jamra, wa ibn al-Haji, da kuma ɗan Alhaji, fil Madkal, a cikin Madkal. An fahimta ko? An tabbatar da wannan maganan. Wa'innan manya-manyan malamai sun tabbatar da ainihin wannan maganan. An gane ko? Malam ya ce wa hukiya, an samo hikaya, an ba'dal auliya, daga cikin wasu shashin waliyai, annahu hadara majlisun faqihun, lallai ya halarci wani majalisi wani malamin fiqhu, fara'au fi zalikal faqiha hadisan, sai ya ga wani hadisi daga wurin wannan faqihi. Faqala lahul wali, sai wannan wali ya ce masa: hazal hadisu batilun, wannan hadisin ai ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Shi wannan wali shi ya halarci wurin malamin fiqhu mai karantarwa. Faqala al faqihu, sai malamin fiqhu sai ya ce: wa min aina laka haza, daga ina ka samu wannan? Faqala, sai ya ce: hazan nabiyyu waqifun ala ra'sika, ga annabi nan na gan shi yana tsaye a kanka, ya ƙure yana cewa: inni lam aqul hazal hadis, annabi yana cewa ni ban faɗi wannan zancen ba, ba magana ta bace. Wa kushifa lil faqihi fara'ahu, nan shi wannan malamin shi ma sai aka nuna mai annabi, sai ya ga annabi. To kaji waɗanda suka ga annabi. Intaha min kalami Suyuɗi, ya ƙare daga cikin maganganun Imam Suyuɗi. Wannan Imam Suyuɗi ne yake tabbatar maka da waɗanda suka ga annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-asar allati tusbitu ru'yatan nabi, daga cikin gurabu da suke tabbatar da ganin annabi ya ƙazatan ido da ido qabla al-mauti, kamun mutuwa, sai ya ce ma warada fi kitabi Man Asha Ba'dal Mauti. Dan Allah tsohon Wahabi, ina so ka je ka duba cikin littafin da ake kira, da ake ce masa Man Asha Ba'dal Mauti, wanda ya rayu bayan ya mutu. Ka je ka duba wannan littafin li Abi Dunya, wanda Abu Dunya shi wannan littafin, bi asanidin sahihatin, da sanadi sanad sanad ingantattu, anin Nu'man bin Bashir, daga Nu'man bin Bashir, anna Zaid, lalle Zaid bin Karija, dan Karija, bainama huwa yamshi, yayin nan yana tafiya, fi turqin, a cikin, fi tariqin, a wata hanya, min turqil Madina, daga cikin hanyoyin Madina, baina zuhuri wal asr, tsakanin azhar da al'asr, iz karra, sai ya faɗi, fatuwaffiya, nan da nan sai ya suma, magashiyan, ya sume. Fa alimatil ansaru, sai mutanen Madina suka san wannan mutumi fa gashi ya suma. Fatau, suka zo wajen shi, fa maluhu, suka ɗauke shi, ila baitihi, zuwa gidansa. Fasajjuhu, suka ainihin lulluɓe shi, bi kisa'in, da wani tufafi. Wa fil baiti nisa'un, a cikin gidan akwai mata, min nisa'il ansar, daga cikin matan Madina, yabkina, suna ta kuka, alaihi, saboda mutuwarsa. Wa rijalun min rijalihim, akwai wasu mazaje daga cikin mazajen Madina. Fama kasa ala halihi, wannan matacce ya zauna akan a cikin halinsa, hatta idza kana bainal maghrib wal isha, sai da aka kai lokacin magriba, lokacin isha'i ya shigo. Sami'u sautan, sai suka ji wata murya, ya ƙuli, yana cewa: an situ, ku yi shiru. Fa nazaru, sai suka yi kallo. Fa iza sautu, sai ga muryar, min tahti siyab, tana fitowa ta ƙarƙashin wannan bawan Allah da ake tunanin ya mutu, da aka rufe shi. Fa hasiru an wajhi, sai suka buɗe fuskansa, wa sadrihi, da ƙirjinsa. Fa iza huwa yaqulu, sai ga wannan mutumin yana cewa: haza rasulillahi, kai wannan Annabi Muhammadu ne. Sai suka ga bayan mutumin da ake ganin ya mutu, sai gashi yana cewa: haza rasulullah, wannan Annabi Muhammadu ne. Assalamu alaika ya rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah. Sidiqun sidiqun, gaskiya ne, gaskiya ne. To gashi muna kawo maka waɗanda suka ce sun ga Annabi Muhammadu bayan Annabi Muhammadu. Wannan ga su kaji sahabbai ne zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai ne, Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai malam ya ƙara cewa fihi bi isnadin sahihin, hakan nan kuma a cikinsa da isnadi ingantacce, annabi Harrash, lalle Ibnu Harrash afaqa, ya farka, ba'da igma'in, bayan wata doguwar suma da yi. Wa ƙala, sai aka ji yana cewa assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sai aka ji yana cewa laqitu rabbi, na haɗu da ubangiji na, bi ruhin wa raihanin, a wurin da ake kiran shi ruhu da raihan. Bi ruhin wa raihanin wa jannati na'im wa rabbin gairi kadban, na haɗu da ubangiji na baya cikin fushi. Wa inni wajadtu al'amra, ni na samu al'amarin lahira aisar, mafi sauƙi, mimma tuhsibuna, fiye da yadda kuke zato. Sai ya ce wa inni laqitu rasulallah, wallahi ni na haɗu da Annabi Muhammadu. Fa uqsimu, na rantse da Allah na haɗu da Annabi Muhammadu. Allah yabra hatta atiyahu, ba zai gushe ba har sai na bai gushe ba har sai da naje inda yake. Sai da ya rantse musu, sai da naje har inda yake. An fahimta ko? To ga wannan sahabi ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da idanun shi. An fahimta ko? Sahabin da ake ce masa Ibn Hurrash at-Tabi'i, tabi'i ne, gashi ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da idanunsa. Saboda haka kai tsohon bawahabi, matsalan baka karatu ba ne, abin da ka iya kawai surutu. Abin da ka iya kawai surutu. Amma lallai ilalla akwai hadisai da athar na manya-manyan malamai wanda suke tabbatar da cewa ana ganin Annabi Muhammad. Bari in tabbatar maka da wata magana ta Muhammad bin Abdul Wahhab, shugaban ku na Wahabiyawa, da yake tabbatar da ana iya ganin ruhin mamata. An gane ko? Ruhin mamata. Ka duba cikin littafin Ahkamu Tamannal Maut, za ka gani insha Allahu Rabbi. Anna Mu'az bin Jabal, lalle Mu'az ɗan Jabal, da ana ibnahu, ya soki ɗansa ama Amwas, shekara ta Amwas. An gane ko? Amwas. Famata, sai ya mutu. Fasabara, sai ya haƙuri. Wa saba, sai ya nemi lada daga Allah. Falamma ta'ana, yayin da ya soke shi Mu'azu, fi kaffihi, a tafin hannunsa, ƙala Habibun, sai Habibu ya ce ja'a ala faqatin, ya zo a bisa wani irin damuwa, wani yanayi. Ƙala, sai ya ce fa qultu ya Mu'az, sai ya ce ya Mu'az, hal tara shay'an, kaga wani abu? Ƙala, sai ya ce atani ruhu ibni, na ga ruhin ɗana ya zo mini. Fa basharani, ya min bishara, anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fi ma'ati Siffin, yana cikin sahu na 100, minal mala'ikati, na mala'iku, al-muqarrabina, wanda suka yi ainihin wanda ainihin ma'ana ɗan shi Muhammad kenan. Fa basharani anna Muhammadan, lalle Muhammad, fi mi'ati Siffin, yana cikin sahu, minal mala'ikati, na mala'iku, al-muqarrabina, wanda suke kusa kusa da Allah, wa shuhada, da shahidai, wa salihina, da mutanen ƙwarai, yusalluna ala ruhi, yusalluna ala ruhi, suna yin salati a bisa ruhinsa. To kaga wannan Abdullahi ɗan Abdul Wahhab ne yake tabbatar da cewa Muhammad ɗansa ga abin da ya faru da shi, sannan kuma ya ga ruhin shi a cikin ruhin, ya ga ruhin shi a ainihin an kuma yi ma ruhin nashi bishara da cewa ruhin ɗan nan nasa ɗan aljanna ne, ya ga ruhin nasa. To saboda haka kai tsohon bawahabi, wannan kaɗan muka ɗan shafa kanka, mu tabbatar maka da cewa lallai akwai wanda suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa, kuma ana ganin shi. Sai dai ko idanunku tunda ya cika da toka, idanunku ya cika da ainihin raina manzon Allah, idanunku ya cika da ƙiyayyar Annabi, shi yasa ba za ku iya ganin Annabi Muhammad ba. Amma ka tabbatar da kai tsohon bawahabi, wallahi tallahi gashi ga malamai sun tabbatar. Kuma maganar da kai ka ce wai ai babu wanda a cikin malamai na duniya da ya ce ana ganin Annabi bayan wafatin Annabi, a kawo maka, gashi mun kawo maka, sai sufaye, domin sufaye maƙaryata ne. Kuma ka ce ai Annabi da ya ga annabawa ba a wannan duniyar ba ne, a wata duniya ce can ta daban. A ƙarya ne wannan, wallahi ƙarya ne. A cikin duniya irin wannan duniyar tamu, a cikinta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa, amma garin Palestine ne, a garin Syria, a garin Syria nan inda Ake ta faɗan nan da Falasɗinawa da Isra'ila. A nan garin ne, nan inda Baitul Maqdis yake, inda masallacin Qudus yake, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa ido da ido, ba wai a bacci ba, har ma ya musu limanci a nan ne. Kuma Albani ya kawo a cikin littafinsa Al-Isra wal Mi'raj. Kuma ka duba littattafan tarihi ba na Albani ba, duk malaman tarihi sun kawo wannan. Saboda haka ɗan shafin kai ne muka yi ma wannan tsohon bawahabiye dattijo, ba karatu ya ba, kawai an dai ɗan ainihin taɓa kan shi ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.